Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Kai ba ni kiɗan na koko baba uban Abba.
Tangal tangal rashin sani yaran sula.
Inda maganar gwagwarmaya ce an saba.
Tangal tangal rashin sani yaran sula.
Ya alƙalami na gaske to nemo gamba.
Tangal tangal rashin sani.
Sabuwar waƙar Dauda Kahutu Rarara ta sake jawo cece-kuce a wannan lokaci, duba da yadda ya sake bujiro da wani sabon salo na cin mutunci. Wanda ake zaton cewa Dauda Kahutu Rararan, tunda dai gwamnatin su ta yi faɗuwar sirri, lalle babu shakka zai haƙura da yin waƙoƙin siyasar da kuma cin mutunci a wannan jiha ta Kano, duba da irin cin mutuncin da aka mai a lokacin da wannan gwamnati mai ci yanzu ta samu nasarar hayewa karagar gwamnan, wato gwamnatin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kenan, NNPP mai alamar kwando kayan daɗi, wanda a wannan lokacin aka tafkawa Dauda Kahutu Rararan asara. Wajen ganin cewa an tafkawa Dauda Kahutu Rararan asara, mutane suka ɗau zance suna ta yi a gari, duba da yanayin yadda ake ganin cewa Dauda Kahutu Rararan ba ɗan Kano ba ne, kuma ya zo yana cin zarafin 'yan Kano. Akan hakan ne ma ya sa aka yi mai wannan watsi da kayansa da kuma gidansa, wanda aka je aka ci mutuncin abubuwan da ya mallaka, wanda kuma ana ganin cewa an yi ne domin Dauda Kahutu Rararan ya salula kuma ya firgita ya daina yin abin da yake yi. Sai kuma a wannan lokaci ya ce to da Allah ya haɗa ni in ba da wannan sabuwar gwamnati mai ci ba, ya sake bugo waƙa tare da kalmomi na cin mutunci. Kafin mu je mu ji waƙar da kuma ji mai mutane suke cewa, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa. Dauda Kahutu Rarara yana ci gaba da shan caccaka da kuma samun ƙalubale a wannan jiha ta Kano, duba da yanayin yadda ya fito da wannan waƙa ta sami taken tangal-tangal rashin sani yaren tsula. Kai tsaye kawai mu je labarin, mun san da cewa wannan duk yanda ka ji Rarara ya kira mutum da tsula a waƙa, ko dai ta gwamnan wannan jiha ce ko ba ta gwamnan wannan jiha ba ce. Ko ma dai a menene ka ji Rarara ya kira mutum da tsula, to babu shakka da Kwankwaso yake. Duba da cewa Kwankwaso ya wannan suna na tsula. Idan mun tuna manta ba, kwanakin baya Dauda Kahutu Rarara sun haɗe da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya kira shi da yallaɓai, wanda da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce a'a, ba yallaɓai ne sunana ba, sunan da ka saba faɗa min shine wanda ka yanka min rago da shi, tsula, ka ci gaba da faɗa, ni ba na so ka daina faɗa domin wannan ya fi ma daɗin faɗi a bakinka. Wanda wannan magana da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya wannan lokacin ya ƙara karyawa Dauda Kahutu Rarara wani hope na ganin cewa za su iya haɗewa da Dr. Rabi'u Musa Kwankwason, wanda tun a wannan lokacin da ya zata ne idan ya je mai da kalma irin ta yaudara a siffar siyasance zai iya haƙura ya dawo su haɗe, ko kuma wani abu zai iya manta da abubuwan da Dauda Kahutu Rararan ya mai. Sai ga bai ma manta da sunan da ya sa mai ballantana ya manta da irin cin mutuncin da yawa mutanensa da kuma shi kansa a jihar ta Kano. Kaga kenan ba zai iya da su haɗe su ci gaba da mu'amala tare a siyasance ba. Wannan ne ya karyawa Dauda Kahutu Rarara gwiwa tun a wannan lokacin. Kawai Dauda Kahutu Rarara sai ga ya kamata kawai ci gaba da ciwo Dr. Rabi'u Musa Kwankwason mutunci, duba da yadda Dr. Rabi'u Musa Kwankwason ya ce dama da ake cewa ya yi wa Dauda Kahutu Rarara wani abu a dangane da wannan abin da yake mai. Tun a wannan lokacin shi kuma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kada baki da cewa babu wani abu da zai wa Dauda Kahutu Rarara, duba da yadda Dauda Kahutu Rararan ya maida zagin mutane hanyar cin abincinsa, musamman ma shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwason a nan jihar Kano, wanda yake nunawa da cewa in dai bai zage shi ba zai ci abinci ba. Kako da mutum ya toshe wa mutum hanyar cin abinci, gwara mutum ya bar shi ya ci gaba da cin abinci, musamman hanyar da ka ɗauka mai kyau ce, wanda kuma shi Dauda Kahutu Rararan ake hango hanyar da ya ɗauka ta zagin mutanen ba mai kyau ba ce. Amma duk da haka Dauda Kahutu Rarara ɗin ya turje ya ci gaba da zage-zagen sa a siyasance, wanda wannan lokaci har ya sake wata waƙar mai taken tangal-tangal rayin sani yaren tsula. Wannan waƙa ta zo da wani sabon salo na cin mutunci wanda mutane da dama suke Allah wadai da wannan waƙa da Dauda Kahutu Rarara wa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda suka ce fatali da kayansa da kuma watsi da motocinsa da gidajensa da aka yi mai a nan jihar ta Kano zai sa ya daddara, amma kuma bai daddara ba. Ku ci gaba da yi mana comment da liking don jin menene abin da zai faru da wannan waƙa ta yi, mai Kwankwaso zai ce akan abin da ya mai.